أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتضعفي بنظرة تأتي لنا ذي الظفر. أنصتوا رحمكم الله.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Wannan ainihin wato shine abin da ake cewa a dafa ƙissatin ala ƙissatin, wato raba ƙissa cikin ƙissa, wato bayan ƙara wannan ƙissa a shigar da wannan ƙissa. Bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya gama ba mu ƙissa ta harshen annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ya ce ya ambaci ƙissa na abin da ya faru daga Banu Isra'ila da Annabi Musa. Annabi ya faɗa, an faɗi wannan, sannan Allah kuma sai ya shigar mana da ƙissa, ya ce annabi ya gaya mana ƙissar wato ainihin 'ya'yan Annabi Adamu su biyu, abin da ya faru tsakaninsu. Shine Allah ya ce da manzon Allah, watulu, karanta alaihim a bisa jama'unka, ma'ana karanta wa mutanenka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, annabi abunai Adama, a labarin 'ya'ya na Annabi Adamu su biyu, Habila da Ƙabila. Karanta musu ko ka biya musu ko ka ba su wannan labarin bilhaƙi da gaskiya. Wannan bilhaƙi muta'alliqun ne bi wato watulu ɗin nan, watulu bil haƙi, karanta biya da gaskiya. Me za ka karanta ya Rasulullahi ga al'ummar nan taka? Shine labarin 'ya'yan Annabi Adamu. Iz qarraba qurbanan, yayin da su biyun Habila da Kabila suka yi ibada, wato ibada zuwa ga Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fatuqbila min ahadihima, aka karɓa daga ɗayansu shine Habila, wato ainihin ba walam yutaqabbal, ba a karɓa ba kuma min al-akhari, daga ɗayan shine wato ainihin wato Kabila, shi ba a karɓa tasa ba. Sai damuwa ta same shi, ya yi fushi, ya ɓoye hasada a cikin zuciyarsa, yana ta jin haushin ɗan uwan nasa da ba a karɓi wato ainihin tasa, wato da ba aka wace wannan aka karɓi nasa shine Habila. To wannan sai ya ɓoye hasada da yadda zai cutar da ɗan uwan, yana tafako, yana tafako. Babansu Adamu kuma yana nan, kar ya zo ya taɓa ya masa wani abu a gaban Adamu, yana ganin baban ba zai iya yi ba, sai ya ƙyale. Sai da Adamu ya tafi hajji, shine sai ya same shi. Bayan Annabi Adamu ya tafi, sai ya zo ya faɗa, sai ya ƙala, sai ya faɗa gare shi, ce la'aqatulannaka, tabbas haƙiƙa wallahi sai na kashe ka, saboda an karɓi ibadarka ba a karɓi tawa ba. Me za ka faɗa? Sai ce a ai innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqina, Allah a taƙaice yana karɓa wato ibada ne daga bayansa masu jin tsoronsa, ba aiki na ba ne, tsoron Allah na fi ka, shi sa Allah ya karɓi nawa. To wannan abin da yake akwai asalin hasada kenan. Duk da dai mun yi shimfiɗar maganar hasadar ajiya. Eh, dama mai hasada shi ɓata kansa yake, ɓata aikinsa yake baki ɗaya. In dai aka samu hasada to komai da komai ya tattabbatu. Shi wannan ƙabila, Annabi Adamu dai ya zauna a aljanna kamar yadda kowa ya sani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko da shi. Kuma abin da Nana Hawwa'u ta fara haihuwa a aljanna shine wato ƙabila da 'yar uwarsa. Haihuwa take, sai da ta haihu ƙabila da 'yar uwarsa a aljanna, haihuwa ta farko da Nana Hawwa'u ta yi kenan a aljanna. Kuma Hawwa'u da ta sauko duniya, haihuwarta ta haihu haihuwarta 20, haihuwa 20 a wata ruwayar, a wata ruwayar haihuwarta 40, so 40 tana haihuwa. Wata ruwayar kuma an ce so 20 tana haihuwa, amma haihuwar farko da ta fara yi a aljanna ne. Kuma kowace haihuwa ba ta haihuwar ɗa ɗaya, biyu take haifa, kuma biyun jinsi daban-daban, ma'ana namiji da mace.
Bata taɓa haihuwar mata tare ba, su biyu kawai ko kuma maza biyu, a'a, namiji ɗaya mace ɗaya. To sai ta haifi Ƙabila da 'yar uwarsa tagwaye a aljanna. Bayan an haife su sai ƙariyar fitowarsu daga aljanna sai ta faru. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce su fito ƙasa su zauna. To shine suna fitowa ƙasa, bayan sun dawo a ƙasa sai ta kuma ci gaba da haihuwa biyu biyu biyu, duk shekara take haihuwa. Bayan sun sako da haihuwar Ƙabila da ƙanwarsa, bayan sun sako ƙasa sai kenan sai shekara ta yi sai ta haifi kuma wato Habila da ƙanwarsa. Ta haifi Habila da ƙanwarsa wato a ƙasa kenan. To a ƙa'ida yadda ake yi wannan, in an haifi wannan budurwa to namiji ba shine zai aure ta wannan ba, sai dai wani da zai aure ta. Sai zamanto za a yi aure, Habila zai auri ƙanwar Ƙabila ta aljanna. Yawwa, haka ake. Shi kuma Ƙabila zai auri 'yar uwar haihuwar Habila ta duniya. To ka sani dai da aka zo sai aka haifi shi ita ƙanwar Ƙabila kyakkyawa ce, haihuwa aljanna ce, kyakkyawa ce ƙwarai ƙwarai. Shi kuma Habila da aka haife shi da ƙanwarsa a duniya sai ta zamanto da mimiya ce mummuna. Kasan duniya an fi gidan wahala. Eh, haka abin yake. Kowa nan za ka ga da ɗan birni da ɗan ƙauye ai da siffan da bambanci. Eh, to haka aka yi wancan haihuwar birnin ainihin aljanna ne, sai zamanto kyakkyawa ce, kyakkyawa. To lokacin aure sai ya yi. Saboda haka sai Annabi Adamu ya ce to Ƙabila, za a haɗa ka aure da ƙanwarka ta duniya da aka haifa, ita ce wacce aka haife su da Habila. Kai kuma Habila ba zai auri ƙanwar Ƙabila. Ba duba da shekaru ake ba ko a'a, kawai ɗan uwan wannan shi zai auri waccan. To sai Ƙabila ya ga cewa wacce aka haife su tare a aljanna kyakkyawan nan za a ba wa wannan, kuma a ba shi ita wannan da aka haifa a duniya da mimiya. Sai abun bai mar daɗi ba, sai yake cewa a'a, shi dai ya fi so a bai masa 'yar uwarsa ya aura wacce aka haife su tare, ba zai kamata a raba musu ba. Sai ya matsa, sai ya tada hankali, sai ya ta rigima, ya ta maganganu. Kuma Allah haka ya tsara, da izinin Allah Annabi Adamu yake haɗa musu wannan auren, ba yin kansa ba ne. Har ma ta kai yana ta maganganu ga Annabi Adamu, yana gaya wa Annabi Adamu, dama ni ba a so na, ai an fi son Habila, shi sa za a ba shi kyakkyawa, ni za a haɗa ni da mummuna. To duk wanda zai hasada da ɗan uwansa, dama farkon farawa bayan ya yi faɗa da Allah yana saɓa wa iyaye. Duk wannan a cikin 'ya'ya wani zai tashi ya ƙi wani, to sai ya jefi iyayen da sharri, sai ya ce uwa ko uba ta fi son wani. Wanda kake wa hasada, illa iyaka dama da farkon abin da za a fara a ce ai baba ya fi son wane. To yayin da zuciyar ɗa ta fara ganin ai an fi son wane, to an fi son. Sai Annabi Adamu ya ce da Ƙabila, wannan hukunci haƙuri za ku yi da shi, Allah ne ya tsara ba ni ba. Sai ce ai ba wani Allah, wannan ra'ayinka ne, ba Allah ba ne ya tsara haka, Allah ba zai mana haka ba. Kawai kana umartar mu ne da ra'ayinka ba daga gurin Allah ba. Har yana cewa innaka ta'muruna bi ra'ayika ya lamin indillahi. Ka gani an fara iyaye rashin kunya. To in har sada ma mutum zai yi, har ma Allah ya taimake shi zai yi hasada, a ce ya je can waje ya yi wa wani. Amma duk wanda ya ce zai wa ɗan uwansa hasada, wallahi da iyayensa yake faɗa. Kuma duk wanda ya da iyaye baya hayewa. Saboda haka sai Annabi Adamu ya watsar da shi, sai ya matsa. Annabi Adamu ya ci gaba da shirin aurensu. Shi ba zai auri waccan ba, ya daina mata magana, baya kula ta, kuma ga ta ita ce tagwayen da aka haife su tare. To shine Annabi Adamu sai Allah ya umarce shi ta wahayi cewar ya umarce su su yi ibada. In suka ibada, wannan Allah ya karɓi ibadarsa, to shine zai auri wannan ta aljanna kyakkyawar. Wannan kuma Allah bai karɓa ba, sai ya haƙura ya auri wannan ɗin. Haka za a yi. Aka bar magana, sai ya ce to shikenan. Sai Annabi Adamu ya kirawo Ƙabila, ya kira Habila, ya ce kowa ya je ya ɗauko abin da yake da shi mafi kyau da za a ba wa Allah.
A yi sadaka da shi ga Allah. Idan Allah wanda Allah ya karɓi nasa to shi kenan, wannan Allah bai karɓi nasa ba shi kenan. Sai annabi sai Habila ije garkensa ya duba rago mafi kyau babban ciki, ya ɗauko shi sai ya kawo iga Annabi Adamu, ga abin da zan yi ibada da shi, ce ya yi kyau. Ƙabila kuma fa ya je ya ɗebo, bai ɗauko dabba ba, bai ɗauko duk abin da yake da shi mai kyau ba, sai ya ɗebo burtuntuna na dawa da kuma wato burtuntuna na alkama, wannan suka zama ba su da kyau, sun lalace. Da aka kawo gaban Annabi Adamu ana duddubawa, da wannan zaka ba Allah, wannan zaka ba wa Allah ibada da shi. Sai aka juyo wani guda zangarniya mai kyau, sai ya ɗauke shi, ya ga mai kyau ban da shi. Aka ce sai ya ɓoye shi. Wani ƙaunin aka ce a nan ma ya dinga mutsuke shi yana ci, ya cinye zangarniyar, ba zai ba Allah mai kyau ba. Annabi Adamu ya ce to ba komai, kowa ya bayar da abin da za a yi nasa, kowa ya bayar, ya ce to shikenan. Sai aka fita da abin daji wajen dutse aka ajiye, ga rago ga alkama mara kyau da dawa mara kyau da a tare. Wannan na Ƙabila ne, wannan na Habila. Habila ya je, Annabi Adamu na nan, sai Habila ya zo saitin ragonsa can sai ya tsaya, shi kuma Ƙabila ya tsaya saitin wannan alkamar tasa. Ana ta saurare, Allah gashi nan an baka, Allah gashi nan Allah ya karɓa a gani. Can sai wuta ta sauko daga sama ta dinga yawo tsakanin dabban nan da kuma wannan alkama. Can sai wuta ta yiwo kan dabba, bal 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 bal, sai ta cinye ragon. To Allah ya karɓa kenan, wannan kuma Allah bai karɓa ba. A wata ruwayar kuma an ce ba wuta ba ce ta sauko, wannan ragon kawai aka ga ƙudurar Allah kamar wani magana ɗisu, kamar wani iska yana jansa sama, yana sama, yana sama, yana sama har ya ɓace. Allah ya karɓa kenan. Wasu to wanda suka tafi akan wannan sun ce yin wannan magana cewar wato ainihin ɗauke shi aka yi zuwa sama, ko a'a wuta ce ta zo, wutar tana kamar cinsa amma tana tafiya da shi bata ƙone da shi ba. Shine suka ce domin wannan ragon shi aka gani, wannan ragon na Habila shi aka ga mala'ika Jibrilu ya zo da shi a lokacin da aka fanshi kakan annabi Ismaila, wa fadainahum bi zabhin azim. An gane wannan ragon ne. Don haka ko da wuta ce ko wani abu ne dai an ɗauke wannan ragon ne zuwa sama, amma ba a ƙone shi ba kamar yadda abin da aka karɓa wato ake ƙonewa. Saboda haka shi kenan ana gama wannan sai Annabi Adamu ya ce to Allah ya karɓi wato ainihin ibada ta ainihin wato wannan, Allah ya karɓi ibadarsa shine Habila. Don haka Kabila sai ka yi haƙuri ka auri ƙanwarka waccan, shi kuma ya auri wannan ƙanwar tasa, wannan tasa wacce aka haife su aljanna. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana a cikin wannan. Saboda haka sai aka yi aure, aka aura masa wannan da mimiyar shi Kabila yana cikin baƙin cikin wannan, aka aura wa kuma wato ainihin Habila. To tun wannan an karɓi wannan sai ya damu. To shine ya dinga shirye-shirye, ya dinga ƙulle-ƙulle sai ya kashe shi, ya dinga ƙulle-ƙullen sai ya halakar da shi, shi ba zai yadda ba sai da ya bari baban nasu ya tafi Maka, shine wato ainihin ya ce la'aqatulannaka, shine ainihin ya shirya kisan nasa. Za mu je yadda aka yi kuma za a ji ƙarshen kowanne daga cikinsu. A nan ne za ka tabbatar da maganar da muke faɗa, mahasadi ba shi da komai mai albarka, 'ya'yansa ba sa albarka. Mahasadi baya haifar 'ya'yan kirki ma, sai ya haifi 'ya'yan in kasuwa suke su ta wahala ba su samu kuɗin ba. In ma karatun ne za su sai su ta wahala, ko ka ga mutum in ma karatun ne ya yi karatun ya nemi kuɗin, in ma kuɗin ne ka dinga ganin sa kullum a bushe kamar ƙadangare, ko gumi baya, hasada ce ko yayi ko aka yi masa. Duk wanda ya hasada ba abin da za ka ga gashi dai ɗan annabi, an za ka ga asali ƙarshen ƙabila ma za ka ji yadda rayuwarsa ta ƙare. Allah bai bar ko iri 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 ɗaya nasa tal a cikin zuriya, Allah bai bari ba. Allah bai bar wani na ku zo ku gani ba a ciki. Baki ɗayan jikokinsa, jikansa ne ma dai ya kashe shi. Za ku ji, za mu je gurin, za a je inda jikansa ne ya gama da shi, inda ya haifi ɗa makaho mara kirki ya ta taɓargaza.
Har suka zo suka kai saboda hasada ba ta da kyau. Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu. Wanda duka aka jarrabu kansa da hasada, to bai yi wa kansa adalci ba, don ya tarwatsa bayansa. A yankakke ne, iyalan kabila yankakku ne, babu su, sun kare, babu irinsu ma kwata-kwata, ba su da albarka. Kuma ga su jikokin Annabi Adamu. Idan takamar ka kai dan wani ne ko babanka wane ne, ba dama ne ka iya hasada za ka je kai, to ɗan uban annabawa ma, Annabi Adamu, ɗan farko daga cikin ma wannan al'ummar, to Allah ya tarwatsa shi, ya kawar da su, ballantana kai. Aka kuma haife shi a aljanna, an aljanna aka haifa, balle kai haihuwar ƙauye sha-sha. Wallahi malam, ƙabila a aljanna aka haife shi don tsananin isa. Har ma da ya fito, an fito da shi, suna ta yi wa Habila, ana ta yi wa Habila wulaƙanci, wai ɗan an haife shi a ƙasa, an haife su 'yan duniya, 'yan daddariyar ƙasa marasa kyau, shi da ƙanwarsa da mimi ne bai da kyau, su ko kyawawa ne, haihuwa aljanna. To ga su haihuwa aljanna, haihuwar Adamu mubasharatan, su ne ɗan farko da Hawwa'u, su aka fara haifa. Duk wani ɗan adam da kaji an ce ƙaninsu ne. Amma Allah tabaraka wa ta'ala da ya zama ya yi hasada, Allah ya wargaje shi. Allah ka kiyaye mu. Wallahi a guji hasada, yan uwa, ba kyau. Kuma mutum in ya bar hasada, bai hasada ba, ya riƙe abin da Allah ya bashi ya gode, Allah ba zai wargaza shi ba, Allah ba zai balbaltar da shi ba. Ko da kai ba dan kowa ba ne, in dai ka riƙe abin da Annabi ya nuna mana a guji hasadan nan. Wannan amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tana cinye ayyukan ƙwarai kamar yadda wuta take cinye wato busasshiyar ƙaya, nan da nan ta cinye raɓaɓaɓa, ko yadda ƙasa wuta take cinye auduga, haka hasada take cinye aikin mutum ta lalata shi. Mahasadi kamar ɗan ridda ne, ƙasar mai ridda ya aikinsa kullum ɓatacce ne, to mahasadi ma kullum aikinsa ɓatacce ne. Kuma mahasadi ya fi kafiri, don kafiri iyakacinsa ƙin yarda da Allah, ba ruwansa da harkar Allah. Shi kuma bayan ya ƙi yarda da Allah, ya kuma ƙi yarda da aikin Allah, yana ma gyara wa Allah, yana nuna Allah bai iya ba, sannan kuma ga faɗa da bayan Allah. Saboda haka ake cewa in kana son ka san fassara, in kana so ka san fassara hasidi a Hausa, sai dai ka ce kafir kafir. Haka Hajiya ta ce mana, kafir kafir kafi kafiri kafirci. Shi ya fi kafiri kafirci, don shi faɗan yake da gaske da Allah. Allah ka kiyaye mu. Ta.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
Lami sai Habila ya ce da Kabila, la'in basatta ilayya yadaka, wallahi hakika tabbas in ka iya miƙo hannunka zuwa gare ni, litaktulani, domin ka kashe ni, ba komai, ma ana bi basiɗin yadiya ilaika, ni ba mai miƙo hannuna zuwa gare ka ba ne, li aqtulaka, domin na kashe ka ba, ba zan yi haka ba. Inni akhafullah, domin ni hakika ina jin tsoron Allah rabbal alamina, ubangijin talikai, a ce na kashe dan uwana.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء
Zalimin. Ya ce inni uridu, in ji Habila, ni fa ina nufin an tabu a ka koma da ɗauka bi ismi, da laifina na kashe ni da za ka yi, wa ismika, da kuma laifin zunubinka na abin da ka aikata kuma na saba wa iyayenmu da babanmu da kuma saba wa Ubangiji da kai. Fatakuna, sai ka kasance mina sahabin nari, kana daga cikin wato ainihin ma'abota zama cikin wuta da sababin abin da za ka aikata. Allah ta'ala ya ce wa zalika, wancananka kuwa shiga wuta, jaza'u zalimina, shine sakamakon azzalumai. Wuta kuma guda biyu, ta duniya da lahira, dan duk mahasadi wuta sabi ce, da ta duniya da ta lahira. A duniya dai baya jin daɗi, shi kansa mahasadi ya sani.
Aƙalla ƙaƙai yake, rayuwarsa ba daɗi. Allah ka kiyaye.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Faɗawa atlahu nafsuhu, sai koransa ta ƙawata masa wato katala akhihi, kashe ɗan uwan nasa shaƙiƙi. Faƙatalahu, sai ya kashe shi. Fa asbaha, sai ya zamanto ya wayi gari, minan khasirina, yana daga cikin taɓaɓɓu da sababin kashe ɗan uwansa.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
To wannan Allah, wannan aya tana nuna mana yadda zai yi ya ɓoye gawar ɗan uwansa don da ya kashe shi, ya rasa yadda zai yi ya binne shi, ya bai sanya ake ɓoye don ba a taɓa ganin gawa ba. Sai ya ɗauke shi yana yawo da shi a bayansa, bai huta ba, ya kai ya kawo, kuma yana fargabar dawowar baba daga Maka. Sai da ya kwana 40 a bayansa yana ɗauke da shi. A wani ƙaulin aka ce ya kashe shi yana bayansa yana ɓoye shi, in ya ga mutane ya goya shi ya lulluɓe shi, sai da ya shekara guda yana yawo da shi a bayansa. Ba abin da ya same shi saboda jikin 'ya'yan annabawa ne, bai lalace ba, bai ruɓe ba, kuma bai sanya ake binnewa ba. To nuna masa yadda za a binne wannan daga Allah ne. Amma kisa da bai sanya ake kisa ba, bai sanya da za a yi ba, to ruwaya ta nuna mana shaiɗan ne ya nuna masa yadda za a yi kisa. Shine ya zauna yana ta tunani, yana ta tunani, sai da ya kwana 27 yana tunanin ya gama shirin kisa, amma bai sanya ake kashewa ba. Sai shaiɗan ya bayyana gare shi kamar yadda ya zo a ruwaya ko? Shi shaiɗan ne ya ɗauki wannan nauyin nuna mai yadda ake kashewa, amma Allah don suturta bayansa, Allah ne ya ɗauki nauyin nusar da shi yadda zai suturta jikin ɗan uwan nasa. Bayyanar da shaiɗan ne ya yi aikin, ruwaya ya zo daga hadisin ma'aiki, bayyanar da yadda zai suturta kuma wato ainihin jikin ɗan uwan shine wannan ayat ta zo daga Allah, fa ba asallahu ghuraban yabhasu fil ardi liwari kaifa yuwari sawata, duka wannan. To wannan yadda ya gani gama tunani, yana zaune shi kadai, sai ko shaiɗan ya zo. Da shaiɗan ya zo sai ya kwantar da kansa, shi shaiɗan yana ta kallonsa da baƙin fuska da baƙin jiki, sai ya ɗora kansa akan wani dutse, sai ya miƙa wuyan, sai wuyan ya dinga miƙuwa, kan ya fito, sai ya sa hannun sai ya ɗauko dutse, sai ya dinga dandaka kan, ya dinga dandaka kan, sai da ya rugurugu da kan yana kallonsa, sai ya faɗo kawai ya mutu. Wata ruwaya ta ce kuma shaiɗan ne ya shiga ya zo a matsayin tsuntsaye guda biyu, sai suka dinga faɗa da juna, wannan ya ciki wannan, wannan ya ciki wannan, har ta kai ɗayan duk sun yi jina-jina. Sai ɗayan ya gaji, yana gajiya sai kuwa sai ya zo ya janyo ƙafarsa ya kwantar da shi, sai ɗayan ya ɗauko dutse da bakinsa, sai ya zo ya dinga dandaka kan, sai da ya dandake shi sai ya daina motsi ya mutu. Sai ya gani, yana gani Ƙabila sai ya ce to shikenan ya ga yadda ake kisa. Shine sai ya je ya samu wato ainihin Habila, sai ya kirawo shi, sai Habila ya zo, yana zuwa, yana zuwa sai ya danne shi, ya kayar da shi, ya tanaji dutse ya ɗora kansa a dutse, sai ya ɗauki dutse ya dinga dandaka, sai da ya dandake kan ɗan uwan nan ya kashe shi, ya kashe shi. Saboda haka da ya kashe shi sai ya shiga damuwar ya zai yi, shine ya shiga nadamar yadda zai yi kuma. Kuma nadamar ba wai ta ya kashe ba, nadamar abin da ya dame shi shine wato ainihin nadamar da ta dame shi ba kisan da i ba, a'a, kamar wato ya zai yi da gawar. To shine abin da ya ta tunani, shine yake ta goya ba, yana ta goya shi, yayi nan da shi, yayi nan da shi, yayi nan da shi, haka yake ta yi da shi. To shine aka ce Annabi Adamu kuma yana can Makka. Kaga idan 'ya'yan Annabi Adamu A lokacin an haife su, an haifi 'ya'yaye, kaga in su 20 ne, haihuwa 20, 'ya'ya 40, kaga ɗaya ya zama ya tawaya, ya tawaya ɗaya, ya zama sun zama 29. Idan su kuma haihuwa tagwaye tagwaye take yi biyu, so 40, ana da 'ya'ya 80, to an kashe ɗaya kuma. Saboda haka Allah sai ya cika wa Annabi Adamu da Annabi Shisu. Shine aka haifi Annabi Shisu bayan kashe wato ainihin Habila, sai aka haifi Shisu kawai, sai suka cika daidai yadda adadinsu yake. Shine Annabi Shisu ya zama shine ainihin asalin ɗan da aka haifa wannan yake a cikin wato bayan kisan wannan, sai suka cika su 40 ɗin ko kuma suka cika su 80 ɗin. A lokacin da Ƙabila ya gama kashe shi, yana ɓoye-ɓoye, yana ɓoye-ɓoye, kawai sai Allah ya tambaye shi. An ce sai ya ji wato ƙasa sai da ta kwana 7 a lokacin tana girgiza, ƙasar inda aka yi kisar. A wata ruwayar aka ce kuma ƙasa ta duk duniya inda take sai da ta kwana 7 tana girgiza, ta tsaya ta yi girgiza saboda damuwa ta Ubangiji da kai da wannan barna da aka fara yi ta hasada ta kashe wannan bawan Allah ɗan annabin Allah shine Habila. Sai ana ina kashe, ina buga kansa, ƙasa ta jini yana kwararowa, ƙasa tana shanyewa, don a lokacin ƙasa tana shan jini kamar yadda take shan ruwa. Yanzu in ruwa ya zuba a ƙasa, ai za ta shanye shi, in ya bushe shi kenan. Sai ƙasa ta shanye jinin baki ɗaya, babu jinin kuma kenan. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce da Ƙabila ta hatifi, kai bawa na Ƙabila, mai yasa ka kashe ɗan uwanka? Me isa ka kashe ɗan uwanka? Allah ya kira gare shi, ina ɗan uwanka? Ina ɗan uwanka? Allah ya hatifi ya zo masa, ana kiransa, ya Ƙabila, aina ahuka? Aina ahuka Habila? Sai ya ce shi bai sani ba. Ka san kalmomin mahasadi dama ba ladabi. Sai ya ce shi bai sani ba, ai ba an sa ni in dinga kula da shi ba ne, ni ba mai kula da shi ba ne, ni ban san inda yake ba. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kiransa, ya ce ai ka kashe shi, kuma ka kashe shi, kuma ka Allah ya gaya masa ka zubar da jininsa, saboda me yasa ka kashe shi? Sai Habila ya ce ni ban kashe shi ba, ni ban zubar da jininsa ba. In kuma an ce na zubar da jinin nasa, ina jinin nasa? To babu, ƙasa ta shanye. To tun daga wannan ranar Allah ya haramta wa ƙasa ta sha jini. Kowane irin jini aka zubar a ƙasa, ƙarya ƙasa ta sha, yana nan ba ta sha. Saboda me? Saboda ya yi jayayya da Allah. Shine tun daga wannan haramallahu alal ardi an tashriba daman abadan, ba wani jini ko na dabba ne ƙasa ba ta iya sha, saboda wannan abin da ya faru tsakanin wato ainihin Habila. Saboda haka sai da Annabi Adamu ya dawo, kuma shi ma Annabi Adamu ya zo ya samu abin da ya faru. Ya ce dama ɗabi'o'inka da halayenka na fahimci kana nufin ƙiyayyar da kake wa ɗan uwanka ta yi yawa, amma abin da ka aikata ba abin da za mu ce maka, abin da ka yi za ka gani. To idan ko mahaifi ya ce za ka gani, tun daga nan za ka gani take illa. Ba dai ka kashe ɗan uwanka ba, ka kashe ɗa, to za ka gani. Saboda haka wallahi mutum ya kiyayi uba ko uwa ta ce ma za ka gani, ko malam ya ce ma za ka gani, to ba a ganin alheri. Za mu je za ku ji abin da Ƙabila ya gani. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna wa Ƙabilan yadda zai yi da gawar, don yana ta yawo da ita, yana ta kai kawo, ya yi nan, ya yi nan, ya yi nan, ya yi nan. To za ka ganin nan ma bari mu ƙarasa za ka ganin. Da Ƙabila ya zamanto sai shi kaɗai, da ya kashe Habila sai ya ɗauke wannan kyakkyawar matar ya gudu da ita, ƙanwar tasa. Kaji asalin ta'addanci da fyaɗe. Su ma ya je ga yalwa ko ina, ga gurin kidnapping, ya je ya ɓoye ta. Abin da iyo wannan ka gani, da abin da kaga ana yi an yi shi tintini. Aka zo Annabi Adamu yayyayi ya fito masa da wannan yaƙi, sai ya je yana daji ya ɓoye ta, in ya ɗaure ta ya shigo gari ya koma.
Yana cikin wannan halin, wato har ma dai Annabi Adamu ya ƙyale shi yana kallonsa, sai ya ƙaurace wa Adamu, tunda yana ƙudurce da Annabi Adamu ya fi son Habila. In dai ka ƙudurce uba ko uwa ta fi son wane, to an gama. Dan shi uba ko uwa son 'ya'yansa yake, duk abin da ka haifa. Nan fa a lungu an ga wata da ta haifi ɗa, ta haifi ɗan biri, amma in ya damƙi mamanta, to duk damƙa ɗaya sai ta kwana nawa cikin matsala. Kuma ka san ba za mu ce a kashe shi ba, ba a taɓa hukuncin Allah. Amma in ka lura a lokacin abin da yake ba sansa take. In dai uwa ko uba suka haifa, duk abin da suka haifa so suke. Duk wanda ya jingina wa iyaye ka haifan baka so na, to ya gama cutar kansa. Allah ma baya kyalewa, saboda an ɓata wa uwa kenan ko uba, har ka ce wai ta fi son wane ko ya fi son wane, to wannan matsalar ga farkon inda ta faru. Sai ya zama aka daina komai da shi, ya zama to ya je aka neme ta. Ya inganta a ruwaya da ya gama abin da zai da ita, baya so ya dawo da ita gida, da ita tasa yar uwar mara kyan da wacce mai kyan da ya kashe mijinta ya je ya ɓoye ta, a ƙarshe ya inganta duk ya kashe su. To shikenan sai ya dinga jin, sai ya dinga kyamu kyamu komai, sai ya dinga samun guri sai ya zauna, sai ya je wani waje ya kauce ya rabu da mutane, yana ta fushi shi kaɗai, yana ta fushi, ba abin da ya dame shi, ya rabu da Adamu ya haka. Sai Annabi Adamu kuma bayan ya zo ya tambaye shi ina suke, ina yake, ina yake, yana ta damuwa da tambayar ɗan uwan, sai ya daɗa fushi da Annabi Adamu, ya ce kana wai tambayar ma da Adamu yake masa yana nufin wai kana yawan tambaya, ina yawan tambayarsa, dan ya zama wato yana dan sansa da yake ne. Ai mu ba Annabi Adamu ya fushi ya ƙyale shi. A ƙarshe dai Annabi Adamu ya kore shi, ya ce ya bar gurinsa. Da ya kore shi ya ji haushi, sai ya tafi wani waje can ya zauna shi kaɗai. Ba ina ta tunani, ya tuna wannan, ya tuna wannan, ya zagi wannan, yana ta cin haushin ubansa, don dama ƙarshen mai hasada da ubansa yake ƙara faɗa ko uwarsa. To shikenan inda ya je ya zauna sai shaiɗan ya zo masa. Da shaiɗan ya zo ya same shi, sai yake ce masa, me kake yi a nan ne kana zaune kawai haka? Ubanka ya ƙi ka, da ubanka ya ƙi ka yake ƙin ka, aka so ɗan uwanka har ka gama da shi. Abin da ɗan uwanka ya yi ya samu son ubansa ake kula da shi, shine baka yi ba. Sai ce menene ya yi? Sai ce ai ɗan uwanka bautar wuta yake, wuta yake bautawa. Shi sa ma kaga da ya zo ya kawo abin ibadarsa wuta ta zo ta ɗauka. Ai saboda ina bauta wuta, Allahnsa kenan a ɓoye yake bauta. Da kai ma kana bauta wuta, duk matsala irin wannan ba za ta same ka ba. Sai ce wuta ita, to baka ga wuta ce ta zo ta ɗauke na ta ɗauta ka? Ba ka bauta ma. Sai ce to yanzu ya zan yi in dinga bauta wuta? Sai ce wuta za ka samu tun daga ka a daji, ka gina ɗaki kawai ka hura wuta ka dinga bauta mata. Shine sai ya gina ɗaki, sai ya ɗaki biyu, da babba inda yake hura wuta, da ƙarami daga nan inda yake sujada ga wuta, yake gaida wuta, yake ibada ga wuta. Ƙabila sai ya zama bawan wuta, sai ya zama yana bauta wuta kullum, ya kafu sai dai ya bauta wuta. Shine farkon wanda ya fara bauta wa wuta a duniya. Idan ka ji a Maguzawa akwai masu bautar wuta a Hindu, akwai masu bautar wuta a Faris, to su duk daga wannan mutumin Ƙabila, daga shi ne aka fara samun masu bautar wuta. Saboda haka sai ya zamanto yana nan, sai kuma taɓuwa ta same shi. Ga bautar wuta, dama taɓa iyaye kenan. Duk wanda ya taɓa iyaye baya ƙarewa da hankali mai kyau. Wallahi a guji taɓa iyaye. Wallahi a guji taɓa iyaye. Duk wanda yake saɓa wa iyayensa, bayan ba zai yi arziki ba, baya gamawa da hankali. Ko mutum yanzu ya kwanta zai mutu, in dai ya saɓa wa iyaye sai an zara hankalin, sai ya bar duniya mahaukaci. Sai aka fara jifansa da marmara, ana jifansa, yana sujjada ga wuta, ana jifansa. To akwai ɗansa da ya haifa, makaho ne. To sai shi kuma ya haifi wani ɗa, ana cewa ɗan, kaga jikansa kenan, ana ce masa Ibn al-A'ama.
Ɗan makaho, makaho kuma ibn Ƙabila ko? Saboda haka sai ya zamanto wannan ɗan ne yake zuwa wajensa, sai su ta faɗa, yi ta doke-doke da shi. Makaho kuma sai ya zo ya ga jikansa ya zo yana ta buge-buge da kakansa. Dama shi baya magana, shi makahon ba ma ya magana da uban, faɗa suke da shi. Ai abin da aka yi ne mutum sai ya gani. Je ka ka ganin nan ta Annabi Adamu da ya ce. To shine suka zo, ya zo jikansa yana, suna rigima, suna doke-doke, shine jikan nasa ya kashe shi. Yana soka masa wani abu na mai kaifi ya kashe shi. Kisa na biyu kenan. Shi bayan ya kashe ɗan uwansa da matan nan 'yan uwansa, to shi kuma sai jikansa sai ya kashe shi. Shi kuma makaho ɗan nan sai ya fushi, yana jin abin da yake faruwa, sai ya ɗauka uban ne yake kashe masa ɗa. Ya ji ihu tunda baya gani, sai ya ɗauka babansa Ƙabila ne yake kashe masa ɗansa Ibn al-A'aman. Shi ne da ya kai duka, ashe shi ɗan ne ya kashe kakan. Da ya kawo wa uban duka yana nufin ya kashe uban, sai ya samu jikan, sai ya make shi, ɗansa, sai ya kashe shi. Saboda haka sai shi jikan ya kashe uban, sai uban shi kuma ya kashe jikan, sai dukkaninsu gaba ɗaya sai suka zamanto gawa. Shi kuma sai ya faɗi ya kashe kansa, shi ma ya mutu, sai ya zamanto shi kenan zuriya ta lalace. Kuma daga nan ba a kuma samu wani ɗa. Shi wannan ɗan makahon ma ya bar 'ya'ya, amma Allah ya wargaza su duk, sai suka haukace, suka dinga kashe junansu. Jikokin da suka fito daga gidan Ƙabila duk gaba ɗaya su junansu suka kashe kansu. Ba wani wanda ya shigo gidan Ƙabila ya kashe wani, su da sunansu suka kashe kansu. Waɗanda duk ya bari na jikoki, an ce ya bar jika shi wannan da kuma ɗan uwan makahon shi ma da 'ya'yansa, yana da 'ya'ya guda uku, amma kowanne da 'ya'yansa suna da jikoki, yana da jikoki kamar guda 27, amma su junansu suka dinga kashe wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, sai da suka ƙare babu ko ɗaya, baki ɗaya sun ƙare. Wanda ya canji Habila a cikin zurriyar shine ya cika adadin, shine Annabi Shisu da Allah ya sa Adamu ya haife shi. To shine sai ya zamanto shine zurriyarsa ta yaɗu, aka dinga samun 'ya'ya masu albarka da annabawa, aka dinga samu wannan tsakanin haihuwarsa da haihuwarsa shekara 100. Bayan Annabi Adamu ya shekara 100, sannan da haihuwar wato ainihin su Habila waɗanda aka haifa a duniya, sannan aka haifi Annabi Shisu. Dan shekaru ne da yawa na Annabi Adamu, sai dai shekara 100 sannan aka haifi wanda Allah ya cika masa zuriyarsa, shine Annabi Shisu. Sai ya zamanto Allah ya wanzar da zuriyar Annabi Adamu a ta Annabi Shisu zuwa ranar alkiyama, har zuwa yau zuriyar Annabi Adamu suna nan. Annabi Adamu a lokacin da ya mutu bai bar duniya ba sai da ya ga ɗaya bayan ɗaya daga zuriyar Annabi Shisu ba, zuriyar Annabi Shisu, sai da ya ga zuriya ɗaya bayan ɗaya 40,000. Kowanne ya san shi, shi ma ya san shi, sun girma sun yi hankali, sai da ya ga jika ɗan jika, jika ɗan jika, jikan jika, sai da ya ga guda 40,000. Sannan ya bar duniya. To bayan ya bar duniya Annabi Adamu, waɗannan kuma kaga dama idan babba ya tafi ai sannan zuriya kuma za su fara. To sannan aka fara, shine aka yi ta haihuwa, sai zamanto zuriyar mutanen kirki ita ce take. To shine wannan, shine ƙarshen Ƙabila. Yau duk inda ka kai da bincike ba wanda zai ce maka gashi ga irinsu, sun ƙare. Saboda idan kuma gida aka samu aka yi hassada, to 'ya'yan gidan dama da kansu suke azabtar kansu, sai a yi ta rayuwa babu daɗi. Wannan sunna daga can farko ta faru. Don haka rashin sanin tarihi da rashin sauraron malamai da abin da ya faru ga magabata shi yake sa wani abu ya faru mutane su ga bakuncin abin. Illa iyaka mu dai mu yi hazari, kowa da kowa gida ake ƙoƙarin ginawa. Duk wanda ka gani a raye, ko yau aka haifi yaro aka yaye shi, gida zai gina. Ya za a yi gina gida ya ginu?
To kowa ya gina gidansa akan tubali mai kyau. Hasada da ƙin juna, to wallahi in ba mu barta ba, ba dai mu bar alheri ba. Allah ka kiyaye. Ƙabila yadda zai binne jikin ɗan uwansa domin Allah ya suturce, saboda shi Allah sattaru ne. Shine Allah ya ce fa ba asallahu guraban, sai Ubangiji Allah ya aiko da hankaka ya hasu fil ardi, yana haƙa, wato yana tona ƙasa, li yuriyahu, domin ya nuna wa ƙabila kaifa yuwari sau'ata ahihi, yaya ta yaya zai suturta wato gawar ɗan uwansa. Ƙala, wato sai Allah sai ya kawo hankaka guda biyu ne suka zo. Nabi kawai sai ya gansu ɗaya, an ce kawai gani ya kankaka ya janyo gawa ya taho ki, sai ya sa masa ido. Wani ruwayar aka ce a hankaka da hankaka ne suka zo suna ɗaukar wani abu za su ci, sai faɗa ya kama su, sai suka dinga caccakar juna, sai ɗaya ya cake ɗaya, sai ya faɗi ya mutu. Sai gagawa gaban hankaka, sai hankaka ya rikice, ya yi nan, ya yi nan, ya yi nan can, sai hankaka ya tsaya, sai ya sa baki, sai ya janyo gawar ɗan uwansa ya je can gefe, sai ya ajiye, sai ya ta tono, ya ta tono, yadda ya tono sai ya saka shi, in ya ga bai cika wajen ya shige ba sai ya fitar da shi, ya kuma sai da i tono, in ya saka shi ya ga ya lime, sai ya mai da ƙasa ya cike, ya shike. Shikenan ƙala, kaga ya ga yadda ake rufewa ko? Allah ya nuna masa wannan ne don ya suturta shi, ya yi abun kunya, ya yi kashe ɗan uwansa, ya zama ɗan tur, ya zama taltal batete. Ƙala, sai shi ƙabila ya ce, ya wailate, ya kai tona, a ajastu an akuna mithla hadal gurab, in aikata misalin abin da wannan hankaka ya aikata, tintini ban yi haka ba. Kaji wai nadama kenan, wai abin da sai da hankaka ya yi ya gane ban yi abin da wannan hankaka ya yi ba, da na yi wannan tuntuni da ya fi. Fa'uwari sau'ata akhihi, domin in binne wato satarce gawar ɗan uwana. Fa asbaha, sai kabila ya zama to ya wayi gari minan nadimina, yana daga cikin masu nadama, masu cizon yatsa.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحييها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Ya ce wato kuma kaga da ƙasa ba brown ba ce, white ce. Ƙasa kamar yadda kake ɗaga kai ka kalli sama fari kore kore, haka ƙasa take. Daga ran da aka kashe Habila ne sai Allah ya mai da ƙasa ta zama wato brown. Saboda Annabi Adamu yana Makka, ana kashe Habila, sai Allah ya sanar da shi, amma ba wahayi ba, a'a, kawai sai Annabi Adamu sai taka ƙaya, sai ta cake shi, tana cakarsa sai jini ya zubo, sai ko take sai ƙasa duka a take, sai Adamu ya ga ƙasa ta juye ta zama brown tana white. Sai ya ce a ce da Hauwa, akwai wani abu fa, ina ganin akwai wani abu fa da ya faru, wani abu ya faru a cikin zuriyar nan tamu, sai dai kawai mu roƙi Allah, Allah ya gyara kawai. To shine daga nan aka san idan ka ga zuriya za su ɓaci ko kuma suna neman shiga hasada ta shigan musu, kai baba baka da bacci sai addu'a. Annabi Adamu haka ya ce. To shine Annabi Adamu ya zamanto da suka taso suka taho, suna zuwa gida, suna zuwa sai suka ga Ƙabila ya zama baƙi, ya canja ya zama baƙi. Sai ya ce kin gani ko akwai abin da ya faru.
Wannan shine. Kuma wasu daga cikin masu magana sun ce don tsananin ƙoƙarin ture wannan hasada daga gidan Annabi Adamu, sai suka ce ba ma wanda suka yi wannan abun ma ba 'ya'yan Annabi Adamu ba ne, amma nan magana ba ta da ƙarfi. A'a, har ma suka kafa hujja da cewa me isa a ƙarshen ƙissa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin." Ka ganin kenan a cikin Bani Isra'ila aka ce a'a, 'ya'yan Annabi Adamu ne. Wannan ƙariya ce dai ta janyo aka aiko annabawan Banu Isra'ila har Annabi Musa ta zo kansa, su Annabi Ibrahim, da wannan hukuncin cewa annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wannan musiba ta hau kansa. Amma waɗannan abin da ya faru 'ya'yan Annabi Adamu ne, amma dalilin da ya sa wasu saboda ladabi da gidan annabawan Allah ne suke ƙoƙarin hasada, ai ƙoƙari a tunkuɗe ta, to bala'i ce. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Min ajli zalika," sababin wancananka abin da Kabila ya aikata na kashewar Habila ne, katabna Musa Allah muka rubuta, ma'ana muka wajabtar da hukunci a bisa Bani Isra'ila, annahu, cewa lamarin da sha'anin, man qatala nafsan, wannan duk ya kashe rai, bi gairi nafsin, ba tare da wata rai ba, ya kashe kawai, au fasadin, ko kuma ya zo da ba tare da wani barna ba aka kashe mutum kawai, ba ya zo da barna ba, ko fashi ko wani mugun aiki, fil ardi, a ban ƙasa aka kashe shi, kamar kafirci ko ridda ko yin zina ko kuma yanke hanya, duk bai ba fashi ba, ba zina ba, ba kafirci ba, a kashe mutum haka kawai. To fa ka annama qatalan nasa jami'an, wanda ya kashe ɗaya tak kamar ya kashe mutane gabaki ɗaya. Wa man hayaha, wannan kuma duk ya raya ta, ya ƙi kashe ta, ya bar rai da ranta, fa ka annama ahayan nasa jami'an, kamar ya raya mutane ne gabaki ɗayansu, saboda wato ainihin ya kiyaye alfarmar rai ɗaya, to kamar kiyaye alfarmar rayuka ne baki ɗaya. Allah ya ce, "Walaƙad ja'atuhum rusuluna," manzanninmu sun zo wa wato ainihin Banu Isra'ila, bil bayyinati, da wato ainihin mu'ujizozi da ayoyi waɗanda suke bayyanannu. Summa inna kathiran minhum ba'da zalika lamufsirifuna fil ardi. Sannan bayan zuwan annabawa da mursalai da ayoyi, haƙiƙa masu yawa daga cikin Banu Isra'ila bayan haka masu ɓarna ne a cikin ƙasa, suna masu ƙetare iyaka da wato aikata kafirci da kisa da aikata abin da suka ga dama da Allah ya hana.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Wannan aya ta sauka ne tana muƙabala da abin da ainihin ɗan Annabi Adamu ya yi na fasadi, na ɓarna da kuma kisa. Wato dacewa da haka da irin wannan ta zo a cikin al'umma Annabi Muhammadu, su ma da suke 'ya'yan Adam ɗin ne, a irin wannan ta zo, to shine Allah ya yi tarahin jero wannan aya bayan wannan hukunci da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar. Kuma wannan aya dalilin saukarta a cikin Araninu ne, wasu ƙabilu ne daga cikin ƙabilun Larabawa ana ce musu Araninu, nasaba ce zuwa wata ƙabila Arinatu. To saboda haka su ne suka zo Madina, su jama'u ne suka zo su takwas. Da suka zo Madina sai suka zo a matsayin ba su da lafiya, amma suka nuna su suna da riƙo da musulunci ma. Hai sun ma sun kalmar shahada, sun yi kaza kaza, sai a ƙarshe dai suka daɗa jaddada tauhidin su gurin Manzon Allah. Amma sai suka yi kuka ga Manzon Allah, ba su da lafiya, suna fama da ciwo tan COVID-19. Za ka je ina aka fara ware zancen keɓe mara lafiya tintini.
Sai manzo Allah duk ya ji rashin lafiyar nan nasu su takwas, sai ya tausaya musu, sai ya ce to abin da za a yi, a kai su can wajen gari daji, akwai gurin raƙuma na sadaka da suke hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan raƙuman guda 15 ne, duk annabi ya babbayar, amma akwai ragowar raƙuma guda 15 a can wajen gari ina aka kange su ana ba su abinci. Annabi ya sa bawansa bararrensa wanda ya yanta shi, ana cewa masa Atiku Nabiyullahi, sunansa kuma wato ainihin Yassarun Nubi. To shi annabi ya ba dabbobin nan ya ce ya riƙe su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to waɗannan marasa lafiyan kar su shiga cikin jama'a, a ware su su je can a yi musu bukka su dinga shan nonon raƙumi da fitsarin raƙumi har su warke. Shine aka kai su can, suna zuwa suka fara shan nonon raƙumi, suna shan bawulin raƙumi, sai suka warke, suka yi garau. To ko su zo su sallama annabi ba su zo ba. Sai suka yi shi Yasarun Naubi bawan manzon Allah, sai suka yi ma dukan tsiya, sai suka samu ƙarfe suka koɗa shi, suka koɗa shi, suka mai da shi mishi, suka dinga sa shi in ya jajawur a wuta sai su samu kwalli da shi, sai da suka ƙona idanuwansa suka tsiyaye. Sannan suka zo suka dinga yankan jikinsa, sai su yanke hannunsa, shi mai ba su nonon da suka yanke masa hannu da ƙafa, suka yi guntuwa guntuwa da shi, sannan suka kashe shi. Sai suka kora raƙuma 15 na musulunci na manzon Allah, sai suka tafi. Manzon Allah basirin bisirul gaibi yana fitowa sai ya ce maza a je a dubo mutanen nan da kuma Yasarun Naubiya suka kwana ya suke, ya dabbobi. Sai aka zo aka same shi amma gunduwa gunduwa, kuma sun kora raƙuma sun tafi. Sai manzo aka zo aka gaya manzo Allah ya fa sani. Sai ya ce to da wane da wane da wane, sai ya tashi sadaukai guda 20 da makamai, ya ce maza a je a dawo masa da su. Aka bi su hanya aka same su da raƙuman da kayan duk sun yi sata, sun kwashe komai na bawan Allah nan, sun shiga bukkoki na gefe sun kwashi kaya, sun kwashe abubuwa. Sai manzo Allah ya sa aka dawo da su, aka suka dawo da kayan da raƙuman duk suka zo gaban manzo Allah. Shine annabi alaihi salatu wassalam da aka zo da su, annabi ya ce abin da kuka aikata mana kenan. To annabi bai ce komai ba, Allah annabi ya zaunar da su suna nan a gabansa kawai, sai Allah ya saukar da wannan hukuncin. Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu. A taƙaice sakamakon masu yaƙar Allah da manzansa shine wa yas'auna fil ardi fasadan, suke yin aiki da tafiya cikin ƙasa suna masu ɓanna suna fashi, an yi ƙattalu a karkashe su, au yusallabu ko a tsitsire su, au tuqatta aydiya. Wa'annan adafin fa ba na ko ba ne, nawa ne ma'ana an yi ƙattalu a kashe su, au wa yusallabu bayan an kashe sun a tsire su. Shi sa aka samu saɓani a wajen mazahibu cewa 'yan fashin an kama su ko 'yan kidnapping, kisan da za a yi musu da sokewar da za a yi musu, ana soke su ne da rai ko ba a soke su sai bayan an kashe su. Wasu daga cikin malamai na mazhaba sun tafi akan cewar, wasu a Malikawa ma sun tafi akan da ana soke su ne da ransu, sannan suna da ran a soke a kashe su, ko da an ba su kuma za su mutu. Amma Imamu Shafi'i ya tafi akan sai an kashe su sannan a ɗauke su a soke su, saboda an gabatar da kisa akan tsirewa. Aw tuqatta aydiyahum, a yayyanke hannayensu, wa arjuluhum da ƙafafuwansu kafin a kashe su, yadda suka yi wa Yasaru Naubi haka su ma za a yi musu, a yayyanke. Aw yunfu min al-ardi, kuma a kore su daga ban ƙasa. Wato idan har kuma na? Wa arjuluhum da ƙafafuwansu daga saɓani, a yanke ƙafa da hannu. To kaga wannan an kama su sun aikata kuma sun zo hannu, to sai a yi musu. Saboda haka su da aka tabbatar musu da wannan Manzo Allah take annabi Allah ya gaya masa haka, da an kama su ba su yi ɓannan ba ne, misali za a iya musu afuwar azabtarwa da tahziri, sannan a kore su daga ƙasa, min al'ardi, su bar ƙasa, su bar ƙasar nan su tafi, saboda tsoron kisan da suke yi, ko kuma kar su kuma yin kisa, ko kar a bar su wasu su gansu su kashe su, a kore su daga ban ƙasa. To amma waɗanda aka kama aka tabbatar da sun aikata shine abin da manzo Allah yi, sai manzo Allah ya sa aka kawo makamai aka yayyanke wa kowa kafa da hannu ta hilafi, wannan hannun dama cinyar hagu, hannun dama cinyar hagu, aka yi musu haka. Sannan manzo Allah ya sa aka kawo kwalli, aka kawo ƙarfe, aka gasa irin yadda suka yi a can, aka yi musu kwallilluka da ƙarfe, idanuwansu sai da ya ƙone ya zube, kowanne sai da aka yi masa kwalli da ƙarfen wuta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu. Sannan kuma annabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni kuma da kisan su, aka karkashe su. Wannan shine hukuncin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar take akan waɗannan miyagun mutanen da suka yi wannan aiki. Zalika shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wato wancanan ka abin da manzon Allah ya aikata gare su ɗin nan da umarnin Allah, wato lahum hizun, waɗancanan ka kunyata da tozarta da ƙasƙanta ya tabbata gare su fi duniya, a duniya an taimake su kuma su sun yi barna. Walahum azabun, walahum fil akhirati azabun azimun, azaba mai girma kuma ya tabbata gare su wato a ainihin lahira. To kaga abin da za mu fahimta a cikin wannan aya da wannan umarni na annabi, a kai su wajen nan a tsare su, a ba su bawalin raƙumi da nonon raƙumi. To raƙumi dama ya inganta, kowa ya sani duk abin da yake jikin raƙumi mai fa'ida ne. Afala yanzuruna ilal ibili, in ka duba wannan aya zaka ga abin da raƙuma ya tare da yawa. Duk ciwon da take damun jikin ɗan adam, in dai ya sha bawalin raƙumi zai warke. In ya sha nono na raƙumi ma haka zai warke. Nonon raƙumi yana da fa'ida da kyau da yawa, musamman mata ma su ji wannan don su sani. Don nonon raƙumi yana taimakawa jikin maza da mata, wa musamman mata. In mace ta gamu da matsalar ɗaukewar ni'ima da bushewar gaba ko ba sha'awa, ba ta son miji kusa da ita, to ko da sihiri ne, in dai za ta lizumci shan nonon raƙumi, to insha Allahu Allah zai ba ta ni'ima ya kawo mata da duk damuwar da take tare da ita. Wani ma matar tasa a bushen take, shi ya sani. In ka siyo mata nonon raƙumi, in ma an so an sa an kaɗa zuma ana iya shawa da shi. Ko mace zuciyarta ta ɗauke ba ta da sha'awar komai, ko kuma wannan sanyi yake da suna sanyin nan na mata, infection, in dai za ta lizumci shan nonon raƙumi kafin ta ci komai, inda wannan ana shan wannan na mata da sanyin mata da yake damu a ita, tana so duk gida a kama sanyi, ko ta je wani waje fitsari ta ɗauko, ko mijinta ya sa mata, ko ita gashi nan dai, in dai za a sha nonon raƙumi da safe kafin a ci komai, da daddare kuma a sha nonon raƙumi ko rabin kofi ne, insha Allahu Allah zai tafiyar da wannan. Haka kuma bawalin shi yana da ƙarfi. Bawalin idan ciwon shuga ne, hawan jini ne, a'a kai ko ƙanjamau ne, in dai za a sha bawalin raƙumi Allah zai yaye shi. In dai za a samu a tabbatar shi ɗin ne, ka je abatuwa a samu. Idan ya zamanto ka sha shi zai gigita ka, yana da ƙarfi, ka ji ba daɗi, to ana ɗan tsiyaya kaɗan a zuba a ƙara ruwa a sha yanzun nan. Idan ko mutum ƙiba ce ta mai yawa zai silimin, shi ma zai ɗan ƙara ruwa. Ko mutum irin wani zai ci abinci ya ta ci, ya ta ci, amma jikinsa baya abin nan, to sai ya mis ɗin nonon raƙumi da bawalin raƙumi ya haɗa, ya haɗa, insha Allahu zai ci kuma yana gyara jiki zaka gani. Ka in mutum ya lizamci shan nonon raƙumi, idonsa ba dai ya ce wai ba ido. Yawwa, yana taimakawa da kyau. Wannan sirri ne gashi kuma mun tunda muka ji manzo Allah ya ce a je a kai su a ba su nonon raƙumi da kuma bawalin raƙumi su sha, in ji manzo Allah. Kuma aka kai su, kila sun zo da COVID-19 ne jikinsu, ka gani, aka je aka yi musu cikin, aka masu ko aka keɓance su. Kuma ciwon da kaga an ce a je a keɓance su nan, za a iya ɗaukan ciwon. Wannan abin tintini da shi Allah Ubangiji ka kare mana, Allah ka da alhamdulillah.